Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau, hadithin da Buraidata radiyallahu anhu ya kawo, yake cewa: قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. أخرجه مسلم في صحيحه. Malam Muslim rahimahullahu ta'ala ya rawaito wannan hadithi ta hanyar wannan sahabi da ake kiransa Buraidata, yadda Allah tabbata gare sa da shi da sauran sahabbai gaba ki ɗaya. Yake cewa manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata gare sa, ya kasance yana koya musu idan za su huta makabarta ko idan sun huta makabarta su dinga cewa assalamu alaikum. In sun je makabarta, idan sun je makabarta za su ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allahu lalahiqun, as'alullah. Wannan game da shi wanda yake magana an kai ɗaya ne, yake ce as'alullah lana wa lakum al'afiya. An kudde wanne kuka tafi ce nas'alullah lana wa lakum al'afiya. Kuma da ruwayoyi sun zo daban-daban da suke cewa misali wajen wa inna insha Allah lalahiqun, wani lafazin kuma wa inna insha Allah wa inna insha Allah lakum lalahiqun, wa inna insha Allah lakum lalahiqun. Da ruwayoyi daban-daban. An mutum ya harrace wannan ita takaitacce gajera yana da kyau, dan lokaci muna tafiya makabarta ko saboda binne mamaci ko kuma ziyara wani naka ko wani aboki, wani wanda ka sani, ko wani lokacin ziyarar ma makabarta hakan nan mutum ya tafi, ga addu'a da aka shar'anta mana in mun je ziyarar makabarta mu ce: assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minin wal muslimin, wa inna insha Allahu lakum lalahiqun, wa inna insha Allahu lakum lalahiqun, ko wa inna insha Allahu lalahiqun, as'alu Allah lana wa lakum al'afiya, ko nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Wannan hadisi yana karantar makaratuttuka daban-daban, cewa an mutane sun mutu a makabarta ana musu sallama. Awwalan an shar'anta mana yin sallama ga wanda suke mamata ne, ba mutum so ya wajen makabarta ba ya ce assalamu alaikum kuma ya ji shiru ya ce to ina sallama wa zai mai domini, wa zan wa sallama waje duk matattu ne. Gashi annabi ya shar'anta ya ce ana yin sallama, kuma gashi ya ce assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin. Kenan mashru'i ne yin sallama. Kai ba a sa ka ba ka shagalta a maido ko ka a maido, wannan ba naka ba ne ba. Yanzu muka diba muka ga halin mu da muke rayu yanzu, sai ga mutum in ya zo wuce daga wajen wasu mutane baya musu sallama. Me hujja? Ya ce hujja an musu sallama ba sa maidowa. Ba a sa ka ba wannan. Kai illi alai ko kuma abin da yake kanka shine ka yi sallama. Na a maido ko ka a maido wannan ba naka ba ne ba. In su ba su maido ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wanda suka yi su sun maida maka sallama. Irin kan da a nan makabarta ka yi sallama baka ji ba an maida ba, to an maida ma a can wajen Allah subhanahu. Kuma game da rayu wanda suke raye, an kuma sallama ba su maida ba, Allah ya sanya mala'iku sun maida maka kamar inda ya zo a cikin hadisi. Fa dan haka ya kamata mu kiyaye yin sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a wani hadisi: la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Yace ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, kuma za ku yi imani ba sai kun so junanku. Yace shin in ba ku labarin abin da in kun yi shi ya zama, shin ba in ba ku labarin abin da in kun yi shi kun so junanku? Yace ku dinga yaɗa sallama tsakankaninku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Daga cikin abin da hadisi ne karantar da mu kenan, yin sallama ga mamata mashru'i ne. Gashi assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah lalahiqun. Kuma wannan dalilin da yake tabbatarwa cewa lalle mu mata mu tana tahe, cewa duk wanda yake raye yau ya kai dan uwan shi ya binne, sawa'an ma'aifi ko ma'aifiya ko wa ko kani ko ɗa ko ammi ko khali ko kuma aboki ko dan uwanka daga cikin dan uwanka musulmi an ja, to kai ma kana nan tahe, cewa ka inna insha Allah lalahiqun. Kuma hakan nan mashru'i ne yin addu'a ga mamata, kuma ga wanda yake raye yawa kan shi addu'a, kuma yawa wanda suke mai mamata addu'a mashru'i ne. Dalili ce as'alullah lana wa lakum al'afiya.
Roƙon afiya shine kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga duk wasu fitintunu da bala'i. Allah ya amintar da mu, da mu da muke rayan, Allah ya kuɓutar da mu da fitintunu da bala'i na halin rayuwa. Da ku da kuke mace, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ku fitintunun kabari da bala'in kabari da azaban kabari da abin da ke faruwa a cikin kabari na daga wuya. Shine as'alullah lana wa lakum al'afiya. Wanda daga cikin karatun da hadisin yake karantar da mu kenan. Karatun yana da yawa, sai da gudun tsawaitawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu abin da mu sani bai ba mu ikon aiwatar da abin da muka sani gudun iko. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cika da imani. Kuma wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kwanciyar kabarin su hutawa. Allah ya haskaka kabarin su, Allah ya daga darajar su, Allah ya sanya su yan aljanna ne ya rab. Kuma game da wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, Malam Muslim ne ya rawaito shi ta hanyar sahabi da kiransa Buraidata, yadda Allah tabbata gare sa. Kuma ni Abdurrazzaq Muhammad ne tarjuma wannan hadisi, inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ne sanya dacewa daidai. Inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe daga ni ne kuma daga shaidan, Allah mai gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.